Bismillahir Rahmanir Rahim. Network ya ba mu matsala. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam, mutanen shi sun ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Me yasa? Saboda ya ce a daina bautar gumaka, a dawo a bautawa Allah madaukakin sarki shi kadai. Kamar yadda haka ya faru da Annabi Isa alaihi salam, Albaidawi ya kawo kwatankwacin wannan bayanin a cikin Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil, Al-Thalabi a cikin Al-Kashf wal Bayan fi Tafsir al-Qur'an, An-Nasafi a cikin At-Taysir fi Tafsir, Al-Thalabi a cikin Al-Jawahir al-Hisan fi Tafsir al-Qur'an, Al-Khazin Lubab at-Ta'wil fi Ma'ani at-Tanzil, Ash-Shawkani Fathul Qadir, da sauran malamai mabambanta wanda suka yi bayani game da abubuwan da wa'innan ayoyin suka kunsa na ma'anoni da kuma saƙonnin da suke isarwa. Haka ya faru da Annabi Yahya alaihi salam, haka ya faru da Annabi, kwatankwacin haka ga Annabi Zakariya alaihi salam, haka ya faru da Annabi Ibrahim, Annabi Isa alaihi salam, haka ya sake ainihin faruwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Imam Zahabi ya kawo a cikin Asiratun Nabawiyya, wanda take cikin Tarihul Islam wa Fayatul Mashahir wal A'lam, taƙiƙin Professor Umar Tadmur, Umar Abdulsalam Tadmur, al-Ustaz Tarikh al-Islami fil Jami'atul Lubnaniyya, ya kawo wannan bayanin. Haka a cikin Asiratun Nabawiyya wanda take cikin Siyar A'lamin Nubala, haka Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi yunkurin cutar da shi ta hanyoyi mabambanta sakamakon yayi umarni da abu mai kyau, yayi hani da abu mummuna. Dan haka Allah madaukakin sarki ya sanar da mu a cikin Suratul Luqman. Annabi Luqman, duk da akwai sabanin malamai akan cewa annabi ne ko bawa ne salih, yake cewa ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ya kai dan ɗana, ka tsaye da sallah, kai umarni da abu mai kyau, kai hani da abu mummuna, amma ka ji tsoron abin da zai same ka. Inna zalika min azmil umur. Lallai umarni da abu mai kyau da hani game da mummuna suna daga cikin manya-manyan al'amura. Shi yasa babu shakka duk wanda ya ce zai yi umarni da abu mai kyau, zai hani da abu mummuna, zai fuskanci ƙalubale a rayuwa, kuma zai ga abubuwa da yawa wanda su cutar da shi. Da haka wannan jarabawa ce Allah ya ma Sheikh Ibrahim Aminu Ibrahim Daurawa. Muna roƙon Allah ya bashi ikon cin jarabawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama izina ga sauran gwamnatocin Arewa da kuma shi wannan gwamnan Abba Kabir Yusuf gida-gida, ya sani cewa wallahi idan Malam Aminu Daurawa ya tabbata ya sauka akan wannan mukamin nashi, bai je ya roƙe shi ba, bai fito ya ba shi haƙuri ba, ya sauka akan Hizba, wannan zai taɓa mai siyasar shi, kuma zai matuƙar wahala ya kasa ya ƙara komawa a tenuwa ta gaba a 2027. Zai wahala ya ƙara samun mulkin jihar Kano. Ya sani cewa wannan abin zai taɓa mai mulkin shi, zai taɓa mai siyasar shi. Ba abu ne mai wasa ba faɗa da malaman addini ko faɗa da wanda yake riko da gaskiya. Shi yasa a wurare da yawa a Qur'ani Allah madaukakin sarki ya kira kanshi ainihin alhaq. Allah da kanshi ya kira kanshi gaskiya, saboda ita gaskiya tana da ƙarfin da ba wanda ya isa ya iya ja da ita. To wannan dai shine saƙon mu a taƙaice. Kuma wannan matakin da Sheikh Aminu Daura ya ɗauka, mun ji daɗin sa, mun yi murna da shi, mun yi farin ciki sosai, kuma ba ma ba da shawara ya dawo har sai idan gwamnati ta fito ta janye kalamanta, ta ba da haƙuri, an je an yi bikon shi, an yi abubuwan da ya kamata, sannan ya zauna ya duba.